الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. اللهم صل على محمد.
وآل محمد.
Ina za mu tashi?
وقال عليه السلام.
Qala alaihi salam.
Kasan وقال الصادق عليه السلام.
Wa qala sadiqu alaihi salam.
An yi shi na kasan.
Inna ahabba.
Qala sai ina ahabba.
Eh, to shine. To, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Allahumma salli ala Muhammad wa ali baiti tayyibin tahirin. Allahumma salli ala Muhammad.
صل على محمد وآل محمد.
Wa qala alaihi salam, har wa Imam Sadiq alaihi salam ce inna ahabba sharafi, inna hubba sharafi kai wa dhikri la yakunani fi qalbi al-kha'if al-haribi. Duk wanda ke jin tsoron Allah yana kuma gudun duniya, to son ɗaukakar duniya tare da zikirin Allah ba sa haɗuwa. Kishiyoyi ne, ba ya haɗuwa. Son Allah da son duniya ba zai haɗu ba. Haka cikin wani littafi da muke karanta a da, sunansa Zabura, an san shi ko? Eh, yana cewa kama la jami'ul ma'u wan naru fi ina'in wahidin. Ruwa da wuta ba su haɗuwa a ƙwarya ɗaya. To haka nan shi ma yake, son duniya da son Allah ba sa haɗuwa. Wa qala alaihi salam, al-mu'minu baina makhafataini. Mumini kullun cikin tsoro biyu yake, tsakanin tsoro biyu. Zambun qad madha, yana tsoron laifin da ya baya. La yadri mallahu sani'un fi, bai san me Allah ya yanke hukunci a ciki ba. An rubuta masa tsira ne ko an rubuta masa ƙaramin horo ko babban horo ko matsakaici, mene aka rubuta masa bai sani ba. Wa umrun qad baqi la yadri ma yaktazibu fihi min al mahaliki. Sannan da ɗan sauran rayuwar ta rage masa, bai san kuma wannan rayuwar ya za ta karata ba cikin halakokin da ke akwai, musamman a zamanin nan namu. A cikin hadisi yana cewa fahimsul mar'u mu'minan wa yumsi kafiran aw yumsi kafiran wa yusbihu mu'minan. Akwai hadisi mai kama da wannan ko, cewa mutum ya wayi gari mumini, kamun rana ta faɗi kuma ya kafirta. Ba ya bar sallah ko ya bar azumi ba ko ya ƙaryata Allah da manzo, yana aikata abubuwan da za su sabbaba masa barin addininsa, ko da gangan ko da kurakurai. To shine wa umrun qad baqi la yadri ma yaktasibu, bai san me zai kirkira ko ya sama ba fihi a ciki min al mahaliki na halaka. Fa huwa la yasbihu illa khaifan. Saboda haka ba abin da zai waye gari da shi kullum sai yana jin tsoro. Wala yuslihu illa al khawf, ba abin da ke gyara shi sai tsoro. Tsoro ke gyara mutum. Tsoron ya zaka karata, ya zaka kwaranye, ya zaka gama, zaka gama lafiya, a'a zaka fada wani wadi, wani tarko, a'a halaka za kai, gashi nan dai, gashi nan. Wa qala alayhi salam, la yakunu al-mu'minu mu'minan, mu'mini ba zai zama mu'minin gaskiya ba hatta yakuna khaifan rajiyan, sai ya zama mai tsoro mai fata. Yana tsoron haɗuwa da Allah saboda laifukansa, yana fatan samun rahaman Allah saboda yalwar rahaman Allah. Wala yakunu khaifan rajiyan, ba zai zama haka ba hatta yakuna amilan lima yakhafu wa yarju, sai ya zama yana aiki da abin da yake jin tsoro ya bari, wanda yake fata kuma yayi, to sannan zai zama mu'minin gaskiya. Qala alayhi salam li Ishaq ibn Ammar, alayhi salam ya ce ma Ishaq dan Ammar, ya Ishaq, khafillaha ka annaka tarahu, ka ji tsoron Allah kamar kana ganin sa. Wa in kunta la tarahu fa innahu yaraka, in kai baka ganin shi to ai shi yana ganin ka. Wa in kunta la tara annahu la yaraka, in kuma kana ganin baya ganin ka, faqad kafarta, ka kafirta. Wanda ke ganin Allah baya ganin shi to ya kafirta. Allura. Wa in kunta ta'lamu annahu yaraka, in kuma ka san yana ganin ka, thumma barasta lahu, sannan kake fito na fito da shi wurin bil ma'asiyati da sabo, faqal ja'altahu min ahwanin nazirina ilayka, to ka maida shi koma bayan masu kallon ka. Ai mutane da suna kallon ka ko? Yawwa, kuma kowa da yadda yake kallon ka. To idan ya zamana yanzu idan mutum kan hanya yana tafiya ko a daji ko a gona ko a wani wuri, sai ya ji ya matsu yana jin bawali ko bayan gida, duk inda ya ga dama ne zai tsuguna, sai inda me ba mai ganin shi. Duk inda yake zaton za a gan shi ba zai tsuguna a wannan. To ya za a yi Allah na tare da kai ko ina ya zama kai baka jin kunya yana ganin ka, sai kai abin da ka ga dama, baka ɗauka Allah na ganin ka. Shine abin da yake so ya ce nan wurin.
In har ka ɗauka cewa baya ganin ka, to ko kuma yana ganin ka amma kana abin da ka ga dama, to ka maida shi mafi ƙasƙancin mai ganin ka. Don ka girmama waɗansu mutane don kar su ganka, amma kuma Allah ta'ala shi ka yi masa mubaraza, fito na fito. Shi ne. Wa qala alayhi salam, man khafa Allah akhafa Allah minhu kulla shay. Wanda ya ji tsoron Allah zai sa komai ya ji tsoron sa. In kana jin tsoron Allah sai Allah mai da komai ya ji tsoron ka, har dabbobi, har ƙwari. Abin nan, innal ladina amanu wa amilus salati sayaj'alu lahum ar-rahmanu wudda. Wanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, Allah zai sa musu soyayya. Mutane za su so su, mahaukata za su so su, masu hankali za su so su, dabbobi ma za su so su, ƙwari ma za su so su. An lura ai. Man wa qala alayhi salam, man khafa Allah akhafa Allah minhu kulla shay'in. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sa ya riƙa jin komai, ya riƙa jin tsoron sa. Kamar yadda muka ce, har da dabbobi, har da ƙwari, duk sai Allah ya sa musu tsoron sa. Ina jin wani imami ne ko Imam al-Hadi ne ko cikin imaman nan da alaihi salatu wassalam, an sanya wani a gidan yari, aka tura masa zaki, mayunwacin zaki. Sai aka iske shi imamin na sallah, shi kuma zakin ya kwanta ya durƙusa yana ya shi ma ya sujadan za a ce. Zakin ma ya yi sujada. Zaki yunwatacce aka sa masa. Annabi Daniel alaihi salam shi ma an masa haka nan, shi ma an sa masa zaki. Sai aka iske zakin shi ma yana ibada irin tasa. Ka gani, wanda ya ji tsoron Allah sai Allah ya sa komai ya ji tsoronsa. To haka yake. Akhafa Allahu minhu kulli shay wa man lam yakhaf Allah, wanda kuma bai ji tsoron Allah ba, akhafa Allahu min kulli shay. Komai zai, ko taga ta buga zai ji tsoro, ko taga gidansa, ko kyanwa zai ta tsorata shi, komai zai tsorata shi. Wa anna nabi sallallahu alaihi wa alihi, ma min mu'minin takharuju min ainihi dam'atun, ba wani mu'minin da hawaye zai ɗigo daga idanunsa, wa in kana mithla ra'si dhubabi, ko da kaman kan kuda shi hawaye, min khashyati llahi, na tsoron Allah, lam yusiba shay'an min harji wajhihi illa harramahu Allah ala an-nari. Thumma yusibu kai, thumma yusibu shay'an min hurri wajhihi, hurri kenan, min hurri, har ya zama zafi, hur tsantsa, min hurri wajhihi, kamar sai hawayen ya gangaro ko kaka ya gangaro bisa fuskarsa, to wannan fuska ta haramta daga shiga wuta. Illa haramahu Allahu ala nari, sai Allah ya haramta masa shiga wuta. Ko kaman kan kuda na hawaye ya ɗigo ma mutum, to na tsoron Allah, to Allah ta'ala na yanta wannan fuska da mai ita daga shiga wuta. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, idza qasha'arra qalbul mu'mini, idan mu'mini ya ji tsika jikinsa ta tashi, iqsha'arra kenan, zuciyarsa tsika jikinsa ta tashi, min khashiyatillahi, saboda tsoron Allah, aka yi wani abu na ba daidai ba, kawai sai ji tsika jikinsa ta tashi, ta hatat anhu khatayahu, duk zunubansa sun zube, kama ya tahatatu min ash-shajari waraquha, kama yadda ganye ke zubewa, itace ya zubi da ganyensa, to haka nan shi ma duk nasu ya zube. To kila nan za mu tsaya insha Allah, saboda wannan hadisin yana da tsawo, saboda yana da jela, jela kuma tana da tsawo, to za mu kwana nan insha Allah. اللهم صل على محمد وعلى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، رب زدنا علما. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحانك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.